Sai ce Allah ta ce wa nanu aqrabu ilayhi min hablil warid, mu muka fi kusa da shi fiye da jijiyan wuyansa. Wannan jijiya ta gefe da gefe, ta gefen wuya, wanda in dabba ne ana yanke su gaba ɗayan su an zo yanka ta, kaga cikin fata yake, yana haɗe da wuyanka. To Allah yana sane da abun da kake yi fiye da yadda jijiyan wuyanka take kusa da wuyanka. Ko mala'ikun Allah suna tare da kai fiye da yadda jijiyar wuyanka take tare da kai. Duk abun da kake suna sane, suna rubutawa. Shine alhabrul walid. Hablul warid suka ce irqun kabirun fil unuqi muttashilun bil qalb, wata jijiya ce babba a wuya wanda take haɗe da zuciyar mutum, in an yanke ta kawai mutum ya tafi. To Allah ta'ala ya fi kusa da kai fiye da wannan, da iliminsa, amma da jinsa da ganinsa. Jinsa da ganinsa da iliminsa ya fi kusa da kai fiye da wannan jijiyan wuyan. Wasu malamai suka ce mala'ikun Allah sun fi kusa da kai fiye da jijiyar wuyanka, kamar yadda Allah ta'ala ke faɗa cikin suratul waqi'a: falawla idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Idan aka zo ɗaukar ran mutum, ran sai kawo makoshinsa maƙogoronsa, a duk masu jinyansa suna kallo a haka har ya tafi, suna kallonsa har ya tafi, ba za su iya dawo da ran ba. Allah ta ce mala'ikunmu sun fi kusa da shi fiye da me? Fiye da jijiyan wuyansa, fiye da ku. Mala'ikunmu sun fi kusa da shi fiye da ku, sai dai ba kwa ganin su ne, ba kwa ganin su. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya san duk abin da kake yi. Inna la la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Kuma alimun ne bi zati sudur, ya sa abin da kai yake cikin wato ainihin kirjinka ko kake wasu wasinsa a zuciyanka. Ba wanda ya sa abin da ke cikin zuciyanka sai Allah. Sai Allah ta'ala ya ce idh yatalaqqa almutalaqiyan, domin mala'iku guda biyu masu haɗuwa da juna suna haɗuwa a wajen ɗan adam, anil yamini ɗaya na dama, wa anil shimali ɗaya na hagu, ƙa'idun yana zaune. Ko ana tare da mala'iku guda biyu, ɗaya a dama ɗaya a hagu. Na dama yana rubuta kyawun ayyuka, na hagu yana rubuta munanan ayyuka. Kowa yana tare da shi. Ma yalfizu min qawlin, ba zai faɗi wata magana ba, illa ladaihi raqibun, face a tare da shi akwai mai kula da shi, atidun, wanda yake halarce da shi, wato yake tare da shi. Su ne mala'iku guda biyu. Wato ba wai sunan su raqibu da atidu ba ne, siffofin su ne. Kowanne raqibun ne, atidun. A raqibun yana kula da kai, atidun yana tare da kai. Kowa yana tare da kai, yana kula da kai, kuma kowanne qa'idun ne, yana zaune kusa da kai. So da haka duk abin da kake yana kallo, ba abin da ke buya masa. Kafin kai abun ma Allah yana sanar da shi. Don Ubangiji ta dace wa inna alaikum lahafizun, wa inna alaikum lahafizun kirama, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Wa inna alaikum lahafizin, lalle akwai masu kula da ku, suna tare da ku, kiraman katibin, mala'iku masu daraja masu rubutu, duk abin da kuke suna rubuta. Ya'lamuna ma taf'alun, sun san abin da kuke aikatawa. Kafin ka aikata wani abu na sabon Allah, to mala'ika Allah zai gaya masa ya ce bawa na yana son ya saba maka, ya saba mini, afwan. Allah zai sanar da su, su kuwa sai su ce rabbi abduka yuridu an ya'siyaka, bawanka yana son ya saba maka. Sallah ta ce farqubu, ku kula da shi. Idan yayi sabon Allah, ku rubuta masa alhakin yayi. Idan bai yi ba kuma, ku rubuta masa ladan ya fasa, fa inna ma tarakahu min jarra, ya bari saboda ni ne. Saboda in ka bari don Allah sai su rubuta maka lada. In kuma abin ya fi ƙarfin ka ne, ka buga ka buga gagara, sai a rubuta maka alhaki. In kuma haka ne gani daman ka kawai ba don Allah ba ka bari, to ba alhaki ba lada. To saboda haka duk abun da kake yi mala'ika yana rubutawa. Abdullahi bin Abbas ya ce yaktubu kullama takallama bihi min khairin aw sharrin. Duk abun da mutum ya magana da shi, ma yalfizu min qawlin, kaga umumi ne. Duk abin da kai magana da shi, ya ce ko sharri ko alheri, mala'iku na rubutawa. Saboda haka alkhairi a baka lada, sharri kuma alhaki. Na dama shine mai rubuta ladan, na hagu mai rubuta alhaki. Suka ce idan aikin alkhairi kai take kawai na daman zai rubuta, ba ɓata lokaci. Idan sabon Allah kai kuma sai na daman ya ce wa na hagun ka ɗan jira ko zai tuba. Ɗan baka ɗan lokaci baka tuba ba sai a rubuta.
A rubuta ka saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu malamai suka ce har abun da ba sharri ba, ba alkhairi ba, mala'ikun na rubutawa. Surutun da kake yi, da hira da kake yi, da hayaniya, ko mene, ko me kake faɗa suna rubutawa. Tunda an ce ma yalfizu min qawlin, kowace magana, ko ba lada ba alhaki za su rubuta maka. Hatta nishin marar lafiya in yayi nishi suna rubuta. Sai dai daga baya in an je lahira a ware wannan abu akwai lada, wannan akwai alhaki, wannan ba lada ba alhaki, sai a ture shi gefe. To amma kaga in kana da yawan surutu, to kana wahalar da mala'iku kenan. Eh, shine gaskiyar magana. Tunda suna ta rubutawa. So da haka in kana yawan surutu sai a ce don Allah ka hutar da mala'iku. Yawan surutu ba kyau. Saboda haka komai da komai suna rubuta. Imam Ahmad yana nishi bai da lafiya, aka ce ai Abdullahi bin Abba ya ce komai har nishi mara lafiya, daga nan sai daina nishi, har ya mutu bai ƙara nishi ba don ya hutar da mala'iku. So baya kamata mutum ya zama mai yawan surutu. Annutqu zainun was-sukutu salamatun, fa idza nadaqta fala takun mikthara, ma in nadimtu ala sukuti bi marratin wa laqad nadimtu ala al-kalami mirara. Magana ado ne, amma shiru kuma kuɓuta ne. Yace ban taɓa yin nadama don na yi shiru ba, amma na sha yin nadama in na yi magana, ya ce me yasa ma na faɗi wannan magana. Kaga tunda yawan surutu yana sa ka faɗi abin da bai dace ba, to ka kame harshenka, kar ka zama mai yawan surutu. Ka zama as-samtu, wato mai kawaici. Sun ce as-samtu sayyidul akhlaq, kawaici shine shugaban ɗabi'u. Ya zama ka nitsu, in za ka yi magana sai ka yi tunanin me ya dace ka faɗa kafin ka faɗa. Ba kowace magana ce za ka faɗa ba. Akwai lada a ciki, faɗi. Alhaki ka bari, ba lada ba alhaki ka huta, ka hutar da mala'iku. Idza tamma aqalul mar'i qalla kalamuhu wa aiqin bihum il mar'i in kana mukthira. Idan hankalin mutum ya cika, to maganarsa tana yin kaɗan. Ka tabbatar da wutan mutum ya zama mai yawan surutu. To mala'ikun nan za su yi ta rubutawa, duk abin da ka faɗa suna rubutawa. To har idan ka mutu kuma sai a naɗe takaddun. Sannan ranar alƙiyama kuma a miƙa maka takaddun a ce ka karanta da kanka. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura yaqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowa za a rataya masa aikinsa, fayil ɗin aikinsa, kowa da kowa. Sai a ce masa karanta littafinka, karanta fayil ɗinka, yau ga kai wa kanka hisabi. Shikenan sai ka karanta ka ga duk munanan ayyukan da kai, sai ka ga ga su nan. Wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Za a zo takaddun su dinga tashi kawai, suna zuwa wurin kowa. Za a ga mujrimai suna tsorace, suna sun shiga uku. Wannan wani irin littafi ne, wani irin fayil ne, baya barin babban abu ko ƙarami face ya kiyaye shi. Duk abin da suka aikata a duniya za su same shi. Allah baya zaluntan bayinsa, baya zaluntan ko mutum ɗaya. Saboda haka Ubangiji ta'ala zai nuna maka ayyukanka. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. In alkhairi ka aikata za a gani, ko da ƙwayan zarra ne, sharri ma haka. Abdullahi bin Mubarak yana cewa wa tarati sufu fil aidi munasharatan fiha sara'iru wal akhbaru tuttala'u. Takaddun da su dinga zuwa mutum, ana ta yada su, ana ta yada su. A cikin su akwai labarai tuttala'u da za a dinga kallo. A wata riwayan wal jabbaru muttali'u, Allah ta'ala yana ganin abin da kake. Ana Nana rubuta, za a rubuta maka, za a nuna maka takaddun. Fa kaifa sahwuka wal anba'u waqi'atun amma qalilin fala tadri bima taqa'u. Afil jinani wa fawzin lan qita'a lahu amil jahim wa la tubqi wa la tad'u. قال البكاء ولن يرحن تبرعهم فيها ولا رقة تغني ولا جزع لينفع العلم قبل الموت عالمه قد سال قوم بها الرجوع فما رجعوا. يا متون زي ربكنا وأن labarin zai faru nan gaba kaɗan, za ka mutu baka san me ina ne makomarka ba, kuma har yanzu baka da tabbas.
Aljanna zaka tafi ni'iman da bata karewa, ko wutar jahannama zaka tafi azaban da bata yankewa? In mutum ya kuka ma ba za a ji tausayinsa ba wutar jahannama. Wasu sun nemi su dawo, an hana su dawowa. In an mutu ba a dawowa. Yace to ilimi ya amfani mai shi tun a yanzu, kafin a je ranar kiyama kai nadama ka nemi ka dawo, amma ba za a baka daman dawowa ba. To duk abin da kake dai ka sani mala'iku na rubuta. In ka manta ma to mala'iku ba su manta ba, in an je lahira za a nuna maka. To ka dinga faɗan alkhairi don a dinga rubuta alkhairi. Sai Allah ta ce wa ja'a sakratul maut bil haqq.
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد.
Ubangiji ta lace wa ja'a sakratul maut bil haqq, magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Eh, mutuwa ta zo maka ba tare da ka shirya ba, ta mamaye ka. Zalika ma kunta minhu tahid, wannan shine abin da kake bauɗewa, kake kauce masa, ba ka son ka mutu, ka kauce nan ka kauce nan, to ya zo ya tsitsa da kai. Saboda ita mutuwa ba a bauɗe mata ai, za ka dai dabarunka dai, rashin lafiya kama ka kai ta neman magani, kana ta kaucewa accident, amma in ƙarar kwana ya zo baka isa ka kaucewa mutuwa ba. Duk inda ka shiga mutuwa za ta bi ka. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, ko da kuna cikin wato manya-manyan benaye abun ɗagawa can sama, ka je ka shiga ɗakin ka ka kulle, mutuwa za ta same ka a wajen, ba abin da zai hana ta ɗauke ka. Saboda haka babu inda za ka kauce mata, ba wanda ba ta ɗauka ba. Tunda ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba wanda imaninsa za a ce ya wuce mutuwa kuma. Walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi hayyan wa baqiya. Da ko wanda ba zai mutu wa da manzon sama ba zai mutu ba. Tunda mutuwa ta ɗauki Fir'auna, duk kangarewar mutum da kafircinsa za ta ɗauke shi, don baka kai Fir'auna ba. Amma mutuwa ta ɗauke shi, Allah ya halakar da shi. Sannan shaidan ma zai mutu in an zo tashin alƙiyama. Saboda haka babu wanda bai zai mutu ba, sai dai idan ajalinka bai yi ba, to ba za ka mutu ba sai lokacin da ajalinka yi. Amma in yi kan za ka tafi. Innal manuna hiya sabilu wa man yakum lam yantahishi bi rijlihi faka anqadi. Mutuwa ita ce hanya. Duk wanda bai shige ta ba ma to ya shiga kawai. In baka mutu ba ma ka mutu, ai kana gani yana tafiya. Idan ma ka nisan kwanan ka tsufa dai zaka mutu ne. Yawa, za ga mutum ya tsufa tun yana matashi har ya tsufa, ana ta tammata masa mutuwa yau ne gobe dai gashi nan dai har yanzu yana raye, amma wallahi kwatson wata ran zaka ji ya rasu, sai dai in ka riga shi mutuwa. Amma ba wanda mutuwa take bari. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowa sai ya dandani mutuwa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kowa zai kare, babu wanda bai zai tafi ba, ba wanda zai dawwama a duniya, ba wanda aka kaddara masa zai dawwama. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi ya bar duniya, to ba wanda bai zai barta ba. To me amfanin sanin wannan? Shine ka shirya mata kawai, ya zama kullum kana cikin shirin mutuwan kawai, shikenan. Wa abdu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin. Ka bauta Ubangijinka har mutuwan ta zo maka, kai ta ibada, ka kaurace wa sabon Allah, ya zama dai kana cikin shirin ka, ko yanzu ta zo ka shirya. Shine maganin mutuwa, amma ba ta da wani magani in ba wannan ba. Manzon sun ya ce abubuwa guda biyu ba su da magani, mutuwa da tsufa. Mutuwa ba abin da zaka sha ka ce ba ka mutu ba. In ka riga ka tsufa kuma kashin ka ya rauni, ba yadda aka iya, dole kawai sai dai ana jiran lokacin mutuwa, amma ba ka warke ba. To mu ji tsoron Allah mu shirya mata. Kai guzuri, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, ka yi guzurin tafiya lahira, shine maganin mutuwa kawai. Ba ka ba ta da wani magani. Wa nufikha fi suri, an yi busa a kafo. Zalika yawmul wa'id, wannan ranar narko kenan, ranar da aka kafirai alƙawarin za a zartar da su, ita ce ranar alƙiyama. Wannan ana nufin busa na biyu na ƙarshe na tashi alƙiyama kenan. Don akwai busan firgita da mutuwa, akwai busan tasowa daga kabari. Wa nufika fi suri, Fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufika fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. An yi busa a ƙaho, duk wanda yake sama da ƙasa sai ya mutu kawai, kowa zai mutu. Sai wanda Allah ya ga dama bai zai mutu a lokacin ba, su ne mala'ikun da suke riƙe da al'arshi, Jibrilu, Mika'ilu da Israfilu, da mala'ikun da suke riƙe da al'arshi, amma su ma bayan nan za su mutu. Sun manufika fi ukhra, sai a sake wani busan kuwa, sai kaga mutane sun tafi fitowa daga kabarin su kawai. Ana ta fitowa, wancan mutuwan ta busan ta mutuwa ne. Wannan busa ta biyu kuma ta tashi ne. An ce wasu sun ce busan uku ne, akwai busan firgita, a ruɗe, wani mutum ya ta tafiya bai san inda yake tafiya ba, sannan sai ta mutuwa, sai kuma busan tashi. Kuma lokacin busan ya kusa, saura kiris. Don manzon Allah sallama wata ran ya fito, sabansa suna waje, ya fito daga cikin gida ya ce musu wailu lil arabi min sharrin qad iqtarab. Azaba ta tabbata ga jama'a daga sharri da ya kusance su. Futiya yawma min radmi ya'juj wa ma'juj hakaza. Yau an buɗe ainihin katangan yajuj wa majuj, ya nuna haka, ya nuna ɗan yatsansa babba da ƙarama, ya ɗan kewaye ta haka, an ɗan samu ƙofa. To suna fasawa kuma sun shigo, shikenan alƙiyaman ta tashi. Sannan wata ran aka ga manzo sama a cikin tashin hankali da birkita, aka ce ya haka ya Rasulullah? Yace to ina dan nitsu, mala'ikan mutuwa, ai mala'ikan busa Israfilu ya sa kahon a bakinsa yana jiran a masa izini ne kawai, ya riga ya redi. Kamar za a tafi yaƙi ne, ya riga an yi sahu, abin nan mayaƙa sun yi haka da bindiga sun saita kawai, suna jiran a ce musu faya, su buɗe wuta kawai. Da zarar an ce faya kawai shikenan. To haka mala'ikan da zai busa ƙaho duniya ta tashi ya sa ƙahon a bakinsa, yasta'zinu al-idhin mata udhina yanfukh, ina jiran a bashi izini, ana bashi kawai zai busa ƙahon kawai. Kaga saura kiris kenan. Wataƙila in an tashi daga tafsiri nan kafin ka ƙarisa gida, ko ba a fatan haka? Allah ne ya sani, wallahu alam. To kaga ya kamata mutum ya shiga taitayin zago, a kai shirya, ya zama in ta same ka ma ko ma akan hanya alƙiyaman ta tashi maka ko ka mutu shikenan, dama a shirye kake. Amma duk wanda bai shirya ba ya samu matsala, akwai damuwa. Sai Ubangiji ta ce
وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد.
Ubangiji ta ce waja abin nan waja'at ko waja'at kullu nafsin, kowane rai dai zo ranar alkiyama, ma'aha tare da shi sa'iqun mai kora shi, wa shahidun da mai shaida akan ayyukansa. Kowane mai rai da ya zo ranar alkiyama da mala'ikan da yake kora shi zuwa ga taron alkiyama, inda za a je a yi taron alkiyama, da kuma mala'ikan da zai shaida akan ayyukansa cewa kayi kaza kayi kaza, mu ne shaida, gashi nan a rubuce. Kowa haka zai je ranar alkiyama, ba shi kaɗai ma. To kai in ka ji ana kora mutum tashi alkiyama, wurin da za a yi taro ana kora ka, ai ka sa akwai masifa a wajen. Ba fa gayyato ka za a yi ba, ba inviting ɗin ka za a yi ba, ba invitation ba ne, Allah muna gayyatan ka zuwa taro. Kaga wannan kai an karrama ka ne ko? Kora ka za a dinga yi zuwa wajen. Kama a ce a ɗauko a turo police, 'yan sanda ko jami'an tsaro ko sojoji, a ce su zo su kora ka zuwa wani wuri, ai ka san abin kuma akwai matsala kenan. To kowa haka zai zo, ga mala'ika yana bin ka yana kora ka, kuma ga wuta daga Adan, alama ta ƙarshe ta tashi alƙiyama babba, ita ma tana kora ka zuwa ga taron alƙiyama ne. Zama za su ma ce wa akhiru zalika narun takhruju min adnin tatrudu an-nasa ila mahsharihim. Alama ta ƙarshe wuta ne take fitowa daga Adan, wani gari ne a ƙasar Yaman, wanda za ta dinga kora mutane zuwa ga inda za a yi taron. To ga mala'ika ma, ita wutan fa duk inda kai la'asar ta yi la'asar a wurin, inda rana ta maka za ta yi rana a wajen, tana binka, tana binka duk inda kake, tana binka, tana binka har ta kai ka tashi alƙiyama, inda za a yi taron alƙiyama. Kaga akwai damuwa, gaskiyanka ne kawai za ta kuɓutar da kai.
Wato misalin wannan kaman wasu ne su yi laifi a unguwa, a samu wani laifi babba, sai a zo kame don a kama masu laifi. Idan an zo an samu mutane a bakin hanya inda aka yi abun, ka san kowa da kowa kama shi za a yi, a dinga ɗurawa a mota kawai ana kai su station. To kaga a can gaskiyanka ne kawai za ta fitar da kai. In kai mai gaskiya ne shikenan, baka da gaskiya maka hukunci. Amma dai kaga abun ba kyau ai, iyalanka su ji ai wani an kama shi, wannan abun da ya faru ne an zo an kama su wani, kaga akwai tashi hankali. To haka ne misalin tashi alƙiyama, haka za a dinga kora mutane, ga wuta tana bin su a baya, baka yi saka huta ba. Inda ya kamata ka yi ƙailula tana nan a wajen, dole ka yi gaba kawai. Inda za ka huta ga ta a bayanka, dole ka yi gaba. Ga mala'ika yana kora ka har a je wurin taron alƙiyama ne. Shine sa'iqu. Sannan ga shahidun mai maka shaida akan ayyukanka da kai a duniya, ina ne yana maka shaida. Shi ma mafi yawan malamai suka ce mala'ika ne wanda yake rubuta ayyukanka. Ce lalle mu ne shaidawa ne yayi kaza yayi kaza. Kaga abun arziki kai shikenan, in sharri kai ma to baka yi saka Musa ba. Abdullahi bin Abbas ya ce sa'iqun minal mala'ika, mala'iku lalle su suke kora shi zuwa taron alkiyama, amma mai masa shaida kuma min anfusihim, daga kawunansu, shine hannayensu da kafafuwansu, gabbansu za su musu shaida ranar alkiyama, kamar yadda Ubangiji ta lace yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malu. Ranar alkiyama rana ne da wato haratan mutum suke masa shaida da hannayensa da ƙafafuwansa da abin da ya aikata. A wani wurin idan an tambayi mutum harshensa zai ƙarya, sai ya ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Mutum ya rantse mushriki ya shirka, ce wallahi tallahi shi bai shirka ba. Ya sha giya, ce wallahi bai sha ba. Ina neman mata, ce wallahi ba neman mata. Harshen ya dinga ƙarya. To idan harshen ya ƙarya sai a kulle bakin gaba ɗaya, a yi doka baki bai zai magana ba. Me zai magana? Hannaye da ƙafafuwa. Shi ne Allah ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim fatukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Yau za mu rufe bakin su, hannayensu da ƙafafuwansu za su yi maganan abin da suka aikata. Gabbanka su za su faɗa. Har ma shi su wa'annan mutanen da gabansu suka tona musu asiri, ka je gidan mata, ka yi giya, ka yi kaza, ka yi zalunci, ka yi fashi da makami, ka saci kuɗin wani. Sai su ce wa ainihin gabansu lima shahidtum alaina, ya za ku mana shaida, muna tare da ku, muna tare da ku a duniya, ku zo kuna mana shaida, kuma ku za a azabtar kuna mana shaida cewa mun yi kaza, mun yi kaza. Sai su ce an ɗaƙana Allahu allazi an ɗaƙa kulla shay. Allah ta'ala da yake sa kowane abu yayi magana shi yasa muka yi magana, mu ma ba yin mu ba ne, mu mun ji muna magana ne kawai. Kaga ba inda zaka fita. Ka duba gabanka za su maka shaida, za su ce kai laifin nan. Mala'iku suna nan suna kallon ka lokacin da kake, su ma za su ce kai. Sannan Allah ta'ala zai ritsa ka ya maka interview, ya tabbatar maka da laifuffukanka. Kai dan wane, jikan wane, kayi kaza, kayi kaza, ga wutar jahannama a gabanka. Don Allah ina zaka fita? Mala'iku sun kewaye ka, ga takaddu nan, ga mala'iku, ga gabanka, shaidu sun kai bakwai a kanka, ina zaka shiga a ranar kiyama? Ba inda zaka shiga. So ka ji tsoron Allah, ka gyara halayenka domin ka kai labari ranar alkiyama. Sai Allah ta ce laqad kunta fi ghaflatin min hadha, ai da ka kasance cikin rafkana ne min haza, daga wannan tashin hankali na ranar alkiyama ne. Baka damu ba ma, baka ganin cewa wani abun matsala ne, sam sam baka damu ba, kana cikin rafkana, in ji Ubangiji ta'ala. Fakashafna an kan gida aka, sai muka yaye maka rufin ganin ka yau gashi nan bolo bolo kana ganin abu. Fa basaruka al-yawma hadid, idanunka yau yana da kaifi, yana da kaifi kamar wuka. Saboda haka yau ba abun da baka gani a duniya da gangan ka ƙi ka kalla, baka tina wannan abun, ka rafkana, sharholiyanka kake yi, baka tina tashin alƙiyama da tashin hankalin da zai biyo bayan. To yau gashi an yaye maka ganin ka, ga alƙiyaman ta tashi ƙolo-ƙolo kana gani, kuma ba dama ka gudu, kuma ba dama ka gyara. Ko ka ce za ka yi imani, bai yiwuwa. Za ka gyara ayyukanka, bai zai yiwu ba. Za ka tuba, ba za ka karɓi tubanka ba. Da ya kamata tun a nan wannan wa'azin ya maka amfani kafin a je lahira. Sai Allah ta'ala ya ce
وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Ubangiji ta dace wa qala qarinuhu, abokinsa mala'ikan da aka haɗa shi da shi yana rayuwa da shi a nan duniya, mai rubuta ayyukansa, sai ya ce haza ma ladayya, ni fa wannan shine abin da ke wurina, atidun, gashi nan a halarce. Ma'ana ayyukanka da kai a duniya ga sunan na rubuta su, suna nan a wurina. Saboda haka wannan shine abin da yake wurina. Kaga baka yi saka Musa ba, mala'ika ya kiyaye ya rubuta. Saboda haka duk abin da kake yi yana nan za a miƙa maka shi. Haka mala'ikan dai ce. Wasu malayan suka ce wa qala qarinuhu, abokin nasa da aka sa ya kora shi zuwa ga farfajiyar alƙiyama inda za a yi taron alƙiyama, sai ce haza ma ladayya atid, ya Allah wannan shine aka bani na kawo shi farfajiyar alƙiyama, shine yake wurina, gashi nan yana halarce, na kawo muku shi. Qad ahdartuhu, na kawo shi. So da haka akwai mala'ikan da zai kawo ka farfajiyar alƙiyama, akwai kuma wanda zai kawo ayyukanka, duka za su kawo, dukan su biyu. Gashi nan ga ayyukansa, ga fayil ɗinsa kawai za a masa hisabi. Wannan ba akwai tashi hankali a cikinsa. Duk wanda bai ji tsoron Allah ba ya shiga uku. Ka ji tsoron Allah ka gyara ayyukanka. To in yi aka yi haka dama ayyukan munana ne. Sai Allah ta'ala ya ce alqiya fi jahannama kulla kaffarin anid, ku jefa cikin wutar jahannama kulla kaffarin, dukkan mai yawan kafurce, anidin, mai taurin kai. Ku jefa, alqiya, ku jefa. Kamar da mutum biyu ake magana, amma malai suka ce mutum ɗaya ne. Suka ce akwai yaren da wasu Laraba suna magana da mutum biyu amma mutum ɗaya ne. Lafazin kamar biyu kake magana da shi amma ɗaya ne. Alƙiya ba ce alƙi ba. Alƙiya ku jefa, ka jefa, kai da ka kawo wannan mutumin, jefa shi cikin wutan jahannama. Wasu suka ce alƙiya wannan alif ɗin wai abin nan ne, tashili ne na nunu tawkid al-khafifa, ma'anansa alƙiyan. Sai aka ce ba yadda da wannan ba, saboda sun ce galibi a wajen waƙafi ne ake sa alif a maimakon nunu tauki a ƙarshen magana inda za a tsaya, ba farko farkon magana. Alƙiya abin nan, nan ai farko ne ko? Alƙiya fi jahannama kulla jabbarin anid. Haka suka ce can wajen baitin Imrul Qais, kifa nafki min zikira habibin wa manzili bi siqtin lawa bayna ad-daquli fa hawmali fatubiha wal miqratu lan ya'fu rasmuha lima nasajatha min janubin fa sham'ali. Suka ce kifa ɗin nan kifan ne, da dokinsa yake magana, amma ya ce kifa. To ala ayi halin dai mala'ika ake wa magana ya je ya jefa kulla jabbarin, duk mai girman kai wanda baya son gaskiya, baya karɓan gaskiya, baya aiki da ita, anidin, mai taurin kai, a jefa shi cikin wutan jahannama. Kulla kaffarin, duk mai kafurci, anidin, mai taurin kai. Kamar wacce ne wa khaba kullu jabbarin anid, duk mai girman kai mai taurin kai ya tabe, don bai zai yi addini ba. Mai taurin kai da girman kai baya addini, baya karɓan gaskiya. To a jefa shi wutar jahannama a gama da shi, a jefa shi wutar jahannama. Wai an ce an yi wani sarki a sarakunan can baya, irin jabberen nan, wato masu kafurai, musulmi ne fa, amma irin kangararrun nan. Wani ya zo yana karanta, yana masa wa'azi, yana karanta abin nan, ya ba wani ne ba, yana karanta alqur'ani, sai ya zo wa khaba kullu jabbarin anid, duk wani mai girman kai mai taurin kai ya taɓe, mana zai shiga wuta ranar alƙiyama. To sai ji kawai da shi ake, tunda ya san shi jabberi ne kuma ya san shi mai taurin kai ne. Sai ji kawai qur'ani yana yi da shi ne kawai, sai kama takaddun sai ya yaga, ya ce atuwa'idu kulla jabbarin anidin fa ha ana zaka jabbarun anidun idza ma ji'ta rabbaka yawma hashrin faqul ya rabbi mazzaqani alwalid. Yace zaka dinga mini barazana, kana tsoritar da ni, kana cewa kowane mai girman kai, mai takama, mai taurin kai ya taɓe. Yace to in ka je ranar alkiyama ka gaya wa Ubangijinka na yayyaga ka, sai yayyaga takardu.
Kaga wannan ƙarshen kafirci kenan ko? Kuma yana da awan shi musulmi ne, shi sarki ne. Allah ya ce a jefa su a wuta kawai. Ai in aka jefa shi wutan jahannama kam zai gane cewa shi jabberi ne. A je a jefa shi wutar jahannama, duk kafuri mai taurin kai. Manna'i lil khairi, mai hana aikin alkhairi. Shi bai yi ba kuma bai zai bari wani aikin addini ko alkhairi ba. Mu'tadin, mai ƙetare iyaka. Mai almabozaranci, dan ta'adda, muribin, mai shakka a cikin imaninsa, duk aje a jefa shi wutar jahannama. Wanda baya imani, ga taurin kai, ga hana ayyuka na alkhairi, ga shi dan ta'adda ne mai wuce gona da iri, mai almabozaranci wajen cin abinci, amma baya iya sadaka, baya iya kyauta. Sannan muribin, mai shakka a cikin imaninsa, bai yadda za a yi tashi alƙiyama ba. To an tada alƙiyama, a je a jefa shi a wutar jahannama. Allazi ja'ala ma Allahi ilahan akhar, wanda ya sanya wani abun bauta daban ma Allahi, tare da Allah, wanda yake wa Allah shirka, yake bautan gunki tare da Allah. Fa alqiyahu, ku je ku jefa shi fil azabi shadid, a cikin azaba mai tsanani, ita ce azabar wutar jahannama. Duk wanda ya kafirce wa Allah, hukuncin sa wutar jahannama, a je a jefa shi, ta je ta ci shi kuma har abadan abada, ba ran da zai fita, azaban da ba ta karewa. Allah ya sauwaƙe. Sai Ubangiji ta ce:
قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد.
Ubangiji ta ce qala qarinuhu, abokin mutum shaiɗan kenan wanda yake tare da shi koyaushe. Sai ya ce rabbana ma ataghaituhu, ya Allah ni fa ban batar da wannan mutumin ba. Nan akwai abin da aka shafe a baya. Shi mutum ne da ya bata ya je aka sa shi a wutar jahannama, sai ya ce ai shaiɗan ne ya ɓadda ni, sai ya ɗora wa shaiɗan, shaiɗan ne. Sai shaiɗan ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, ma ataghaituhu, wallahi ban ɓadda shi ba, ban sa shi girman kai ba, walakin kana fi dalalin ba'id, sai dai dama can yana cikin bata ne ba'idin mai nisa, amma ni ba ni na halakar da shi ba. Hadisi ya tabbata daga manzo sama, kowa yana tare da shaiɗan, kowa yana tare da qarinuhu shaiɗan. Wato shaiɗan shine kangararren aljani, kowa yana tare da shi, dukkan mu a nan. To sai aka ce ya Rasulullahi, hadda kai? Yace har ni, sai dai ni Allah ya taimake ni akan shaidani na musuluntar da shi, baya umurta na sai da abu mai kyau. To amma da kai da ni da shi da shi da ita, ba mu da tabbas musulmai ne ko kafirai ne, suna nan kuma su suke ruɗin ka, kaje kai kaza, kai kaje kai kaza. Saboda haka sai ka yaƙe shi kafi ƙarfin sa kenan. Wa man ya'shu an dhikri Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda yake bijirewa Allah subhanahu wataala, yake bijirewa Alqur'ani, za mu sanya masa shaidani ya zama shine abokinsa, ya dinga zuga shi yana ayyuka na banza har ya je jefa shi a wutar jahannama. Idan suka shiga wutan sai ya ce ya Allah, shaidanin nan shi ya halakar da ni, shi ya batar da ni. Sai shaidanin shine qarinuhu, abokin nasa din, wanda Allah ta ce wa bisal qarin, tir da aboki. Sai ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, ma da gaitu, wala ban bar da shi ba fa, ban halakar da shi ba, ban sa shi girman kai ba, walakin kana fi dalalin ba'id, sai dai ya kasance a cikin bata ne mai nisa. To me magani wannan? Tun a yanzu kai kokowa da shi, ka da shi, ka yaƙe shi, ka ci galba a kansa. In ka bi ƙarfinsa bai isa ma ya ce maka i kaza ba, ka riga ka fi ƙarfinsa kawai. So da haka shaidan yaƙansa ake yi. So da haka in ma ka dogara da wannan ka ce ai shaidan ne, to sai an je lahira shaidan ya ce ba shi ba ne, shikenan kuma ka riga ka shiga wuta, kuma shaidan bai zai fidda kai ba. Kuma wannan ba hujja ba ne da za a fidda kai daga wutar jahannama ba. Saboda haka dama can kai bacecce ne, shi yasa ka biyo shaidan. Kala, sai Ubangiji ta ce la taqtasimu ladayya, kar ku zo ku ce za ku yi fada a gabana, fadan ku bai zai yi amfani ba. Ka faɗa, shaidan ya faɗa, ka faɗa, an riga an gama yanke hukunci. A nan duniya in kai rikici da shaidan ka fi ƙarfinsa, to ya maka amfani, ka saba masa, kar ka bi shi. Amma lahira don kun je kuna ta jayayya, a shaidan ne ba, to za a fasa saka wuta ne? Ba za a fasa ba.
Shine Allah ta sai ce la taqtasimu ladayya, kar ku wani rikici a gabana, wa qad qaddamtu ilaykum bil wa'id, na gabatar muku da narkon wuta, narkon azaba, kun riga kun shiga azaba. Wannan abubuwan da kuke na jayayya ba zai muku amfani ba. Kowa yana cikin wahala, ba wani amfani da zai muku, ku daina ma jayayya da faɗa a gabana. Ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canja magana a wurina, na riga na yi hukunci, wannan hayaniyan ba za ta sa kun shiga wuta in fito da ku in kai ku aljanna ba. Na riga na yanke hukunci, ku ƴan wuta ne. Wannan surutun duk a banza, ba abin da zai fasa, ba abin da zai fasa. An riga an yanke maka hukunci. Ko a nan duniya aka riga aka yanke hukunci, surutun ka zai abin nan ne. An yanke hukunci gidan yari shekara 10, za ka zo kai ta bala'i a kotu, zai sa a fasa ne? Bai zai sa ba. Ko cewa kai an zalunce ka dai an gama yanke hukunci, za ka tafi, sai dai kai Allah ya isa kawai. To ballantana a lahira ka ce za ka yi jayayya da shaidan har ya maka amfani bayan ka ɓata, ka biye wa shaidan ka ɓata. Allah ya ce ma yubaddalu alqawlu ladayya, ba a canja magana a wurina, ma'ana ba a canja hukunci. A ranar kiyama na riga na yi hukunci, hayaniya bare ta in canja ba. Wa ma ana bi zallamin lil abid, ni ba mai zaluntan bayina ba ne, duk abin da na hukunta musu ayyukansu ne, kai ka jawo aka jefa ka a wuta. Allah ya ce ba na zaluntan bayina. Wannan shiga ta mubalaga ba a babinta take ba. Wa ma ana bi zallamin lil abid da wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, ma'anansa kawai Allah ba mai zaluntan bayin ka ba ne. Wato wa ma rabbuka bi zalimin lil abid ko bi zi zulmin lil abid, Allah ba mai zaluntan bayi ba ne. Amma kalman zallam ma'ananta mai yawan zalunci. To in ka fassara ta a haka ka danganta wa Allah zalunci. In ka ce wa ma ana bi zallamin lil abid, ni ba mai yawan zalunci ba ne, kenan ina dan tabawa. In ka ce Allah ba mai yawan zalunci ba ne, kenan yana yi, baya yawan yi ne. To ba hakan ake nufi ba, ba mai zaluncin ba ne kwata kwata. So da Ubangiji ta ce inna Allah la yazlimu mithqala zarra, Allah baya zalunci ko daidai da ƙwayan zarra. Kaga ko kaɗan baya yi kenan ya haramta wa kansa zalunci. To saboda haka wannan ba mubalaga ba ne, kawai ya zo a sigan mubalaga ne, amma ba mubalaga ba ne, ba a babinta take ba. Sai ka ce Allah bai mai zaluntan bayinsa ba ne, Allah adali ne, Allah mai rahama ne, Allah mai kyautatawa bayinsa ne. Ubangiji ta Allah ya mana rahama ya ji kanmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, wannan yake cewa, malam, menene amfanin littattafan luga ga ɗalibin ilimi?
Amfanin su yana da yawa, domin ka san harshen Larabci, saboda littattafai na shari'a duka da Larabci ne aka yi su. Ƙur'ani Larabci ne, sai ka san lugha za ka fahimce shi. Hadisan manzo sama Larabci ne, sai ka san lugha. Haka nan littattafan tarihi, littattafan fiqhu, littattafan nahau, balaga, sarfu da sauransu duka, idan baka san kalmomi na Larabci ba, ba za ka iya wato ainihin fahimtar su yadda ya kamata ba. Wannan shi yasa malamai suke karanta littattafai masu tsauri na lugha a zaure, saboda in ka karanta su to ka san kalmomi na Larabci, zai yi maka sauƙi wajen fahimtar Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai na Umar yake cewa alaikum bi diwani shi'rikum fa inna fi tafsira kitabikum. Ku dinga karanta waƙoƙinku na Larabci, domin akwai fassaran Alƙur'anin ku a cikin littafin ku a ciki, shine Alƙur'ani. Saboda haka duk wanda ya karanta wannan littattafai na lugha, to za ka samu kuma ya ƙore a wajen fassara, kuma bai da matsala a wajen fassara. Yanzu za a ce idan za ka karantar sai ka koyi fassaran, ka koyi fahimtar ma'anan, ka koyi kuma ƙarin bayani. Kaga idan ka zo karatu za a dinga gani akwai ci da ƙarfi a cikin abu. Amma dama ka riga ka san fassaran, zai baka ma'anan, ƙarin bayani kawai za ka nema ka bi, shikenan abin ya zo maka da sauƙi. Saboda ka karanta lugha yana da muhimmanci. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i. Akwai wanda ya ce malam yana so ka sanya cikin addu'a, akwai ɗan uwan shi da yake da matsala, Allah ya biya masa bukatunsa. Da kuma wannan shi ma yana roƙo akan mahaifiyarsa ba ta da lafiya, Allah Ubangiji ya ba ta lafiya.
To Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya, na marasa lafiya da duk wanda suka nemi addu'o'i Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Kamar yadda jiya na sanar, gobe ne za mu rufe wannan tafsirin insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.